Ƙirƙiran sabbin masarautu na ƙoƙarin zama ruwan dare a arewacin Najeriya. A jihar Adamawa, gwamnan jihar Ahmadu Umaru Fintiri, bayan samar da wasu sabbin sarakuna, a yanzu buƙatar gyaran fuska ga dokar ƙirƙiro sabbin masarautun ya aiki ga majalisar, wadda ke son bashi ikon tuɓe rawanin duk wani sarki da bai gudanar da aikinsa yadda ya kamata ba ko wani uzuri na rashin lafiya. Wannan ne ya sa Alhaji Husaini Gambo na Kora, shugaban ƙungiyar Adamawa Concerned Citizen, ke zargin cewa an kirkiro kudurin ne kawai saboda a kassara Wazirin Adamawa Atiku Abubakar.
Wannan maganan da na yi, ina tabbatarwa al'ummar Najeriya cewa waccan harka ta siyasa ce, harka ce kuma wanda yake neman ta wani hanya ne zai bi ya kaskantar da waziri, wanda kuma Wazirin Adamawa ya fi ƙarfin kaskantuwa a gaban. Dama yana da bukatan a cire sarakuna guda uku. Sarki na farko shine Mai Martaba Lamidon Adamawa, sarki na biyu shine Mai Martaba Sarkin Mubi, sarki na uku shi Mai Martaba Ganwarin Ganye. Siyasa ce domin Binani ta kai ziyara ga Mai Martaba Lamidon Adamawa, Sarkin Mubi, Sarkin Ganye. Sannan kuma ina kira ga Mai Martaba Lamidon Adamawa, ko an kira taro kar ya je, kuma zan kai gwamnati kara.
To sai dai gwamnatin jihar Adamawa ta bakin mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai ga gwamna Ahmadu, Dr. John Gamsa, ya ce babu zancen gaskiya kan wannan zargi na neman tsige Wazirin Adamawa.
Abin da ya faru shine an yi wannan dokar don a taimaki sabbin masarautar ne don su samu nasu tsari na yadda su da kansu za su iya su yi setting out abin da zai taimake su a lokacin da akwai crisis. Masarautar Yola ɗaya ne a cikin 14 wanda aka aza cikin law ɗin yadda za su yi su samu su yi gyara da zai kamata a ce cewa su idan suna da wazirinsu. Sabon Emirate Council na Fufore su ma suna da nasu wazirin, mutanen Hong su ma su samu nasu wazirin. Ba wai an ce an cire mabiyin shugaban kasa shi Atiku a matsayinsa yadda aka bashi masarautan shi ko kuwa aka bashi chieftaincy nashi a Yola ba. Sannan na biyu shine an fi so a ce indigenes na gun wayanda za su zama involved da issues na kingmaking su da kansu su zama indigenes na gun.
A watan Disamban shekarar 2024 ne Majalisar Dokoki ta Jihar Adamawa ta amince da ƙudurin dokar ƙirƙiro da sabbin masarautu uku masu daraja ta biyu a jihar. Ko a jihar Kano ma rahotanni sun nuna cewa har yanzu ba a kai ga yanke hukunci kan takaddamar sarautar ba, wacce aka shafe sama da shekaru 2 ana fafatawa. Masharhanta kan harkokin yau da kullum irin su Dr. Mahadi Abba na ganin hanya ɗaya ce kaɗai ta magance irin wannan matsala tsakanin 'yan siyasa da masarautun na gargajiya.
Wato tun zamanin mulkin mallaka da aka yi, sun zo sun sami masarautun nan, an yi faɗa da su, an rage musu ikon faɗa a cikin mutane. Da su ne gwamnati, su ne masu faɗa, su ne masu yanka komai abin da yake faruwa a cikin al'umma. Haka kuma aka yi sojoji, sojoji suka zo daga ƙarshe dai sojoji suka cire musu riga gaba ɗaya, aka bar su suna sarakuna ne kawai, ba su da ikon faɗa da kuma ikon aiwatarwa. Abin da kawai zai kawo ƙarshen wannan tafiyar shine su sarakuna su cire bakin su cikin harkar siyasa gaba ɗaya. Haka su kuma 'yan siyasa su daina zuwa wurin sarakuna lokacin zaɓe suna neman goyon bayan su. Don haka in ba yi wannan ba, kowa zai zana lafiya. Gwamnati za ta zo ta gaza ta bar masarautun nan, don in ba dai za a ce an rusa masarautun ne gaba ɗaya ba. Ko kana gwamna ka rage wa mutum ƙasarsa ko ka cire shi, ba kai ne za ka hau wannan kujeran ba, ba yaranka ba ne. Ko nan shekara 1000 yaran talaka ba zai iya zuwa wurin masarautun nan ba.
Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya amince da kafa kwamitin duba yiwuwar ƙirƙiro da sabbin masarautu a jihar, yayin da har yanzu ake jiran warware takaddamar masarautar Kano. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.